Ginshikai ne guda biyu wanda da su ne addini ya ginu, Alƙur'ani da hadisi. Ba sa rabuwa, ba a raba su. Wanda ya raba su, to kaman ka raba kalman shahada ne. To mun kai kan gaba inda muke bayanin alaƙar da ke tsakanin hadisi da Alƙur'ani, wanda ciki akwai wannan cewa hadisi ya zo ya yi bayanin Alƙur'ani. Daga cikin bayanai mun zo kan gaban cewa wani abu zai zo Alƙur'ani a sake, ya gama kome da kome, amma sai hadisi ya zo ya ware waɗansu abubuwa wanda duk mai sauraro ya san ana mu'amala da su. Ko wanda ya ce maka a riƙe Alƙur'ani yana cin kifi, akwai masu cin fara, kuma ya san cewa kifin nan a mushinsa ake cinsa, ba inda ake yanka shi. To ina aka samu a ci shi haka? Tunda mun yadda ba abin da musulmi zai yi face addini ya masa bayanin ko halal ne ko haram ne. To daga ciki abin da hadisi ya daɗa ƙayyadewa wanda bai zo Alƙur'ani ba wajen abin da ake ci, ya bambance mushin abin da ke rayuwa kan tudu da mushin abin da ke rayuwa cikin ruwa. Da hadisin da ya tabbata a Sunan na Abi Dawud, hadisin Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam waɗansu mutane matafiya suka zo suka tambaye shi, suka ce mu muna tafiya a kan ruwa, mukan hau teku. Idan za mu yi wannan tafiya mukan riƙe ruwa daidai gwargwado wanda za mu rinka sha, saboda ruwan teku gishiri ne, ba zai yiwu mu sha shi ba. To a wannan tafiyar kan teku sai sallah ya riske mu, ya za mu yi? Idan muka yi alwala da ruwan nan da muka riƙe na sha, to za mu iya faɗawa matsala ta kishin ruwa zai kai mu ga mutuwa ma. Kuma gashi ruwan tekun nan gishiri ne, shin za mu iya amfani da shi? Annaban Allah da ya tashi ba su amsa sai ya ba su abin da ya fi tambayan su faɗi, saboda lura cewa za su iya bukatuwa sama da wannan shan ruwan kaɗai. Sai annaban Allah ya ce, huwa tahuru ma'uhu alhillu maitatu. Cewa ruwan tekun nan sarkakakke ne, kenan za ku iya amfani da shi a dukkan wani abu na ibada, ko da ba za ku iya shansa ba. Kuma duk abin da yake rayuwa a ruwa in yayi mushe za a ci shi. Kaga wannan ko ma menene, in dai yana rayuwa a ruwa, rayuwarsa a ruwa yake yi, baya rayuwa a kan tudu. In yayi mushe baka bukatan cewa sai ka yanka shi, kai tsaye ka ci shi. Kaga wannan bayanin ba za ka same shi a Alƙur'ani ba. Kaga wancan bayanin da ya zo cikin Suratul Ma'ida ba yana bayani ne akan mataccen abin da ya mutu a teku ba ne. Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum hurum. Ana maganan abin da za a farauta. To kuma can umumi ya zo, wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi. Saboda haka a nan hadisi yayi bayani ya ƙayyade wannan hurrimat alaikumul maita.
Cikakken wannan shirin na nan a YouTube channel ɗinmu mai suna Afirka TV.
TV3, tafarkin rayuwa.